Kulla alaƙa da tashar Warure TV 24 ta hanyar yin like, danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa don jin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Shin hare-hare ƙaruwa suka yi ko raguwa a mulkin Tinubu? Jama'a, assalamu alaikum. Idan wannan ne zuwanku na farko tashar Waro da TV24, kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotannin mu a koda yaushe. Wani rahoto ya ce mutanen da aka kashe sanadin taɓarɓarewar tsaro a Najeriya cikin Yuni, watan farko na mulkin Tinubu, sun ƙaru. Adadin mutanen da aka kashe ya kai 854. Rahoton na kamfanin Beacon mai bincike kan harkokin tsaro a Sahel ya ce yawan 'yan Najeriya da aka kashe ya ƙaru da 26 cikin 40 idan an kwatanta da na watan Mayu. Haka zalika, yawan mutanen da aka sace a watan Yuni ya ƙaru da kashi 35 da adadin mutum 239 idan an kwatanta da mutum 168 da aka sace a watan Mayu. Binciken na zuwa ne sama da mako 3 bayan naɗa sabbin hafsoshin tsaron Najeriya, ciki har da mashawarcin tsaro na ƙasa Malam Nuhu Ribadu. Kashe-kashen mutane da sace-sace sun ƙaru ne a cewar Beacon Consulting cikin ƙananan hukumomin ƙasar 234. Ya ce mutanen da aka kashe a sanadiyar ayyukan rashin tsaro sun fi yawa a yankin arewa maso tsakiya, inda aka samu mutuwar mutum 281, sai kuma arewa maso gabas, inda mutum 280 suka mutu. A yankin arewa maso yamma kuwa, hararen 'yan bindiga da sauran matsalolin tsaro sun yi yawa. An samu mutuwar mutum 145 cikin watan jiya. Ya yi ikirarin cewa kashi 82 na kashe-kashen da aka yi ya faru ne a jihohin arewa. Da haka muka zo ƙarshen wannan rahoto. Kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotannin mu a koda yaushe.